Jazakallah, jazakallah, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya gama mu a gidan aljanna sanadiyar wannan zama da aka yi. Allah kuma ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoron Allah, ya sa mu yi aiki da wannan darasin da muka ɗauka. Malam ya yi jawabi mai tsawo, kuma jawabi cikakken jawabi. Ya fara nuna mana cewa tun da farko ita kanta dukiya, in Allah ya ba mutum dukiya ba wai an sake ma haka ba. Dukiyar nan ba mallakar ba ne, shari'a ba ta ba mu damar mu sarrafa dukiya yadda muka ga dama ba. Shari'a ta yi mana tsarin yadda za mu sarrafa dukiya, mun muna da namu, amma shari'a ta ƙayyade yadda za mu tafi da dukiyar mu. Shi karatun malam ya tunatar da mu cewa mutum bai iya yin wasiya fiye da 1/3 na dukiya. Ba shi da wannan hurumi, ba shi da wannan ƴanci, bai da wannan dama. Kuma ya zayyana mana irin mutanen da suke cin gado da kuma dalilan da ya sa gadon namiji ya fi na mace, saboda adalci na musulunci, saboda musulunci ya ɗora namiji nauyi na kula da ita kanta mace, bai ɗora mace nauyi ba. Duk yana cin abin da malam ya karantar da mu. Sannan a ƙarshe malam ya tuna mana fa'idojin rabon gado. Ya ce yana ƙara danƙon zumunci, sannan yana sa mu ƙara tsoron Allah. Duk wannan yana cin abubuwan da malam ya shimfiɗa mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya ja kwana, kuma Allah ya ƙara mana ilimi, ko kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwar zama a gurin karatu da a mai da hankali domin mu koya. Ina so na ba babban chairman na Kaje Muslim Forum ko zai ɗan ce wani abu kafin a yi addu'a.